Ne akan mu mu yi bayanin mawqifin Ahlus Sunna wal Jama'a.
Allahu akbar.
Wannan dole ne, wajibi ne akan mu. Wannan ba son zuciyarmu ba ne, ba ganin daman mu ba ne. In dai mas'ala ta taso, in mas'ala ta taso yana da alaka da lamarin addini, to dole ne akan malumma Ahlus Sunna ko almajiran Ahlus Sunna su fito fili karara, ba da jin tsoron wanda yake ga ya kamata a ji tsoronsa ba, ba da kula da kowa ba, kula da me Allah da manzon Allah suka faɗi kan wanga lamari baki ɗaya.
Sam. Allahu akbar.
Kaka bayan Allah, al'amarin da ya bayyana cewa an ɗauki 50,000 Ghana cedi an je an taimaka ma 'yan coci, wanda yake nan ga ɓangaren mu, kan shiga cikin masalan, kan shiga cikin bayani, bayani nan ga ɓangaren mu, mu Ahlus Sunna wal Jama'a, musamman Darul Hadith.
Na'am.
Na ce musamman Darul Hadith, kuma masayina Anas Ibrahim Tawfiq al-Bakri, wanda yake ni aka ajiye gaba duk abin da ya danganci batun qala Allah qala Rasul, ni ke wakiltan Darul Hadith. Rashin mu yi bayanin wanga mas'alan lokacin da ya taso kan mawqifin Ahlus Sunna wal Jama'a kuskure ne, kuskure ne, babu shakka.
Allahu akbar.
Anas Ibrahim Tawfiq al-Bakri, ina son state wanga magana categorically. Rashin mu nuna mawqifin Ahlus Sunna wal Jama'a kan wanga mas'ala, me Allah da manzon Allah suka ce, wanda yake manhajin mu kenan na karatu kullum.
Na'am.
Ko me ya faru, ga Allah, manzon Allah ya ce kaza, Allah ya ce kaza, muna jan ayoyin Qur'ani, mu jawo hadisai, in ma akwai wani bayani daga bashe mu yi.
Sise.
To amma sai mas'ala ta taso, zamiya ya kama mu. In na ce zamiya ya kama mu, dole kowane irin magana kake da shi, kowane irin nasiha kake da shi, ya kamata ka gabatar da lamarin Allah da manzon Allah sannan ka kawo nasihanka.
Allahu akbar.
Sai sabai Allah, wanga lamari wallahi in na ce ba mu yi kuskure ba, to Allah zai kama ni.
Sise.
Mu yi kuskure bi gaddin nazar kowane irin bayani muka yi. Shi sa duk wani bayanai da muka yi har bayani yayi kama da, duk wani bayanan da muka yi har bayani yayi kama da ana goyon bayan wannan al'amarin nan, sawa'un an fahimci muna goyon baya ne ko ba an fahimci ma muna goyon baya ne, mu accept responsibility, mu yi kuskure, mun ja wannan, mun dawo rakiyar wannan magana.
Allahu akbar.
Domin kaga in ana bayanin Allah da manzon Allah, lamarin Allah da manzon Allah ne.
Kawai.
Wanga bayanin ba hakkin dan adam ba ne. Wanga lamarin ga na ransa da Allah, in ba mu yi wa kanmu gaskiya, mun gane inda kuskure yake, mun gyara ba, ran da zan mutu ni kade ne, zan shiga kabari ni kade ne, zan siya gaban Allah min tambaya ni kade.
Allahu akbar.
Shi yasa kullum ko muna addu'a muna cewa yawo Allah, kai ne Allah, inda muka yi daidai ka saka muna mizani, inda muka yi kuskure ka yafe muna, ka nuna muna mu gane kuskuren, mu komo mu gyara. To lokacin shi kenan.
Sise.
Sawan wanga bayanin nan don wani suna cewa ai malam bai support ba, malam bai kaza ba, duba ba wani kwane-kwane ciki, mu yi kuskure.
Allahu akbar.
Kuma muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala, Allah kai ne Allah, kana sama, zamiyan da ya kama mu cikin wanga matsalan, Allah na roƙonka ka yafi.
Amin.
Sannan abu na biyu, malumman Ahlus Sunna wal Jama'a da suka tashi suka yi ƙarfin hali suka kalubalanci wanga abin, ina roƙon Allah, Allah ya saka musu alkhairi.
Amin.
Na ransi da Allah, Ahlus Sunna ba ku da masoya kamar waɗanda suka kalubanci wanga lamarin ga da kitabu wa sunna.
Sise.
Wanga shine maganan gaskiya.
Kawai.
In mas'ala ta tashi, dole ne a bibi lamarin Allah, dole ne a bibi lamarin manzon Allah, dole ne a kaddamar da lamarin addinin musulunci kan komi. Mun fito muka ta wannan nasiha, muka kai ba wannan, muka ta mu bi nan, mu faɗi wan, mu faɗi wan, mu faɗi wan, alhalin ga mas'ala ya tashi, al'umman musulmi na jiran su gani me Darul Hadis za su faɗi musu. Ko da yake mu almajirai ne, amma duk da almajirtakan mun ga akwai wanda suke neman su ma su ji Anas kan lamarin kuɗi a gina cocin nan, me Allah da manzo Allah suka faɗi.
Allahu akbar.
Rashin mu yi wanga maganan, wallahi mun ci amanan su.
Ayyo Allah.
Billahi alazim, ina wanga magana ne saboda gamuwana da Allah ranar tashi alkiyama.
Ayyo Allah.
Kuma ina wanga bigirin ga ni ba perfect ba ne. Kullum na ga muku alkamalu lillah, Allah shi kaɗai ne wanda yake da kamala, kowa na da kuskuren shi. Abubakar ne Siddiq ya ce ati'uni ma ata'tu Allah lakum, ya ce ku bi ni in nabi Allah da manzon Allah. In al'amari ya taso kuka ga na kauce, na ransa da Allah ku fita ku bani wuri, ku fita baya na san ku ƙyale ni.
Wato daga nan muke gane in dai Abubakar Siddiq kenan, wanda Allah ya ce, "Illa tansuruhu faqad nasarahu Allah idh akhrajahu alladhina kafaru thaniya ithnain idh huma fil ghar idh yaqulu li sahibihi la tahzan inna Allah ma'ana." Yace, wallazi ja'a bis-sidqi wa saddaqa bih. Manzo Allah ya ce Abubakar fil janna, amma duk da shi fa Allah ya riga ya bashi aljanna, amma ka ji Abubakar na la'akari, ya ce duk tafiyar da za mu yi ga zan jagorance ku cikin ga tafiya. Shi yasa ati'uni ma ata'atu Allah, ku tabi, ba ni za ku ta la'akari da ni ba, ku ta la'akari ni biyayya na da Allah, ku ta la'akari abin da nike faɗi game da Allah. In na kawo shi daidai wa daida, zamiya bai kama ni ba, domin mutum duk baki da zamiya na iya kama shi, mu duka ba ma'asumai ba ne. Yace in na bi Allah da manzon Allah ku bi ni, amma kuka ga tafiyan nan na zo na yi wani abu, she kuka auna da kitabu wa sunna, magana nan nan ya kauce, ko zamiya ya kama ni, ko abin da ya kamata in yi kan lamarin addini ban yi ba, Abubakar ce na ba ku free pass, ku ajiye ni gefe, ku bi Allah da manzon Allah.
Allahu Akbar.
Shi yasa wanga abin in dai Abubakar kenan da sahabban manzon Allah, Imam Shafi ya ce bari in ga muku ba, ni na ba da ka'ida, ka'idan da zan ajiye shi ne duk abin da kuka ga na faɗi muku, da wanda zan faɗi yau, da wanda zai zo gobe, da wanda zai zo jibi, da wanda zai zo, to ni da kaina ina bin Allah da manzon Allah ne. In kuka zo kuna auna magana na ya saba, ni Imamu Shafi'i na gama ku da Allah, na gama ku da Allah. Duk lokacin da kuka auna magana na ya saba, in ba ku min gyara ba, kun ci amana na, na saya gaba ni da ku Allah, gaban Allah.
Allahu Akbar.
Shi yasa in mu yi kuskure ba iya an muna gyara ba, to ina jin Ubangiji Allah in ka gani ma baka iya kawo muna gyara ba, to Allah zai sayar da kai. Wanga ba lamarin soyayyen wani ko abokina ne ko ma, wanga lamarin Allah da manzon Allah ne. Wanga lamari ne wanda yana da alaka da alwuqufu bayna yadayillah. Mun saya gaban Allah abin da muke yin ga dukkan. Wa wajadu ma amilu hadira. Duk abin da muke aikatawa ga mun gan shi gaban Allah.
Insha Allah.
Dun zo gaban Allah. Shi yasa muna roƙon Ubangiji Allah, Allah kai ne Allah. Inda muka kuskure ko zamiya, bai yiwa mu zo mu ta ce to a cikin maganan nan ga yadda muka faɗi, ga yadda muka faɗi, domin janye duka an yi kuskure. To tunda an yi kuskure ya kamata a gyara.
Na'am.
Domin gane kuskuren ka daban, gyara kuskuren kuma daban.
Sise.
Wani na iya gane kuskuren amma bai gyara ba, to bala'i shi ya fi ma gane kuskuren. Ya kamata a gyara, saboda akwai wanda sun yadda da kai, sun amince da kai, abin da ka faɗi hankalinsu ya kwanta da shi. To ya kamata ka komo, wa'anga amana ne kanka, ka gaya musu abin da Allah da manzo Allah suka faɗi.
Allahu Akbar.
Shi yasa ina yi ma malumman addu'a sosai, Allah ya saka musu da alkhairi, da wanda ya muna gyara saboda Allah, Allah ya saka mai da alkhairi.
Amin.
Da wanda ya gyara saboda yana da wani abu cikin zuciyar shi, shi ma Allah ya gyara mai zuciyar shi.
Amin.
Samarin Ahlus Sunna kuma Allah ya saka muku da alkhairi.
Amin.
Da wanda ya bata ran shi don nuna kishi kan wanga lamari, don ba lamari na, lamarin Allah ne. To daga nan ma kake fahimtar lalle samarin sunna Allah ya bayyana muna mu gane ba mutane suke bi ba, Allah suke bi.
Allahu Akbar.
Iya, Allah suke bi. Kuma Allah ya saka musu da alkhairi.
Amin.
Akwai wani kuma dama kun san shi, shi yana jira ne wani yayi kuskure, wani yayi kuskure. Ko kai ma muna roƙon Allah, Allah ya gyara maka zuciyanka.
Amin.
Domin kan wanga abin ka iya ka ci mutunci na, laifi na sha Allah ya doki ya baka.
Da gudu.
Kun gane?
Haka.
Yanzu haka na iya kuskuren da na yin ga wani ya tun aza.
Iwa.
Don ya ci mutunci na, sha Allah ci Anas kai kuskure. Amma wani ya zage ka, na doki laifin na bashi.
Allahu Akbar.
To amma duk da shi, saboda na yi so desperate in gyara wanga lamarin, shi ma mun yafe.
Allahu Akbar.
Wallahi, wallahi mun yafe. Kowane irin dubu, kowane irin cin mutunci ne, kowane irin damuwa ne, mun yafe. Mun ja bireki, mun kuma baya, za mu yi bayani. Ka doki kuɗi ka ba mutane su gina church, me ake yi cikin church? Waɗanda mutane ne wanda yake fa gabanin al'umman manzo Allah su suka fara zuwa.
Na'am.
Su waɗanga mutanen ga mu da suke Ghana, muna zaman lafiya da su, ba problem gaskiya. Batun zaman lafiya ma nasiyan shi bai taso ba, domin dama muna zaman lafiya, ba wani problem batun zaman lafiya.
Shi saka kaga zamiya zai kama ka wani lokaci, Allah kiyaye.
Amin.
Wallahi ina roƙon ma malumman mu duka, Allah kiyaye su da zamiya.
Amin.
Domin in dai zo maka she kai ka kare, zaka ga ya aka yi ma aka yi haka. Zaman lafiya muna yi kuma Allah ya kara muna.
Amin.
Zaman lafiya muna yi kuma Allah ya kara muna. Kuma irin alkhairi da ke tsakanin mu da su, da zumunci da ke tsakanin mu da su, ina jin Ghana ga the whole Africa ba irin kasan Ghana cikin Africa.
Sam.
To amma bai yiwuwa saboda zaman lafiya mu compromise mas'alan akida.
Sam.
Bai yiwuwa. Ko da ran wa zai bata, shi dai ran shi bata.
Allahu Akbar.
Kowa zai mutu, shi dai ya mutu. Kowa zai koma cikin cikin uwa shi, shi dai koma cikin cikin uwa shi.
Sise.
A tabbatar da na Allah da na Annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi
Abin da yasa kuka ga malamin mu su idon su yayi ja, malamin ga ya fito ya kai Malam Bakar, Allah ya saka maka da alkhairi.
Amin.
Malam Bakar Takoradi, Ubangiji Allah ya ma rayuwanka albarka.
Amin.
Allah ya saka maka da alkhairi.
Amin.
Ubangiji Allah nake roko. Malam Bakar, kada Ubangiji Allah ya saka ga tujara cikin rayuwanka har ranar tashi alkiyama.
Amin.
Akwai shi ya sa ne sa nake wanga magana. Sannan ba Malam Bakar ba, akwai wasu malumma shi ina roƙon Ubangiji Allah ya saka musu da alkhairi.
Amin.
Allah ya saka musu da alkhairi.
Amin.
Malam Bakar, in kaga kuskure ba she ka kira ni ba, ka fito fili ka gaya min na yi kuskure kurum.
Allahu Akbar.
Mun gane?
Na'am.
Amma ya kira ni ya ce, Malam Anas, abin nan duba da kyau, an yi kuskure malam.
Allahu Akbar.
Muka tattauna, na sallama na bashi.
Allahu Akbar.
Shi yasa Malam Bakar, Ubangiji Allah ya ma rayuwanka albarka.
Amin.
Allah ya saka maka da alkhairi.
Amin.
Kun ga abubuwan da muke yin ga mun yi lissafi gaban Allah.
Insha Allah.
Wallahi wanda yayi da gaskiya ya gani, wanda yayi da kariya kuma ya gani.
Allah.
Al'amarin ga shi zai determine aljannan mu, shi zai determine wutan mu. Allah ya samu a gidan aljanna.
Amin.
Wani kan wanga al'amari ya je gyara ma, wurin gyaran yayi wani cin mutuncin da zamiya ana iya ka je gyara ka shiga cikin mutuncin wani, ka kwashe laifinsa ka aza, ranar tashi alkiyama ya zo bai ga laifin ba, an aza ma wani.
Allahu Akbar.
Shi yasa kiyama akwai ban mamaki da yawa. Amma kan wanga masalan, wallahi ni Anas Ibrahim Tawfiq al-Bakri dan state shi categorically, billahi lazim mun kuskure. Duk wanda kuma ya taba mu kan wanga abin, kai baka ma taba mu da kyau ba, ko ma ka taba mu sosai.
Sise.
Amma in zaka muna gyaran, kai saboda Allah. In kai saboda haushi, wani abu ne daban. Ko kai saboda haushi, billahi lazim mun yafe.
Allahu Akbar.
Yanzu me Allah da manzon Allah suka faɗi kan wanga al'amari? Da al'umman Ghana gaba ɗaya suka tashi suka ce gaskiya muna zaman lafiya da wanga mutane, amma coci, menene problem cocin nan? In an ce cocin nan, bi ma'ana church kenan, inda suke bautan nan, menene problem wurin nan? Dalilin da yasa malumanmu da samarinmu gaba ɗaya, al'umman sunna, ran kowa ya bata, ga dalilin nan.
Na'am.
Ubangiji Allah ya gaya muna kan wa'anga mutane, gidan da ake ba ana kiyayyan su ba ne. Sannan wanda ya ba da kuɗin kuma, na san mutane ka ba suna kiyayyan ka ba ne, amma suna tunanin in ka ba da kuɗi aka taimaka aka gina wannan gidan nan, me za a cikin wannan gidan nan? Inda ya kamata mu duka hankali mu je kenan. Kaga sabon Allah suke yi, tara Allah da wani, babban tara Allah da wani ake cikin wannan gidan nan.
Allahu Akbar.
Shine shirka, wanda ke Ubangiji Allah da kansa ya yi bayanai, ya nuna damuwansa bangarori daban-daban daban-daban a cikin Alkur'ani. Allah na gaya muna: لقد كفر الذين قالوا إن الله هو المسيح ابن مريم. وقال المسيح يا بني إسرائيل اعبدوا الله ربي وربكم إنه من يشرك بالله فقد حرم الله عليه الجنة ومأواه النار وما للظالمين من أنصار. Kaga inda suke suna cewa Isa dan Allah ne cikin gidan. Sha Allah ya gyara Annabi Muhammad.
Sallallahu
Abin da yasa na husata da su kuma nake aiko ka, na aiko ka, ina son addinin ku da nasu ya saba. لقد كفر الذين قالوا إن الله ثالث ثلاثة وما من إله إلا إله واحد وإن لم ينتهوا عما يقولون ليمسن الذين كفروا منهم عذاب أليم. أفلا يتوبون إلى الله ويستغفرونه والله هو الغفور الرحيم. ما المسيح ابن مريم، ما المسيح ابن مريم إلا رسول قد خلت من قبله الرسل وأمه صديقة كانا يأكلان الطعام. انظر كيف نبين لهم الآيات ثم انظر أنى يؤفكون.
Allahu Akbar.
قل أتعبدون من دون الله ما لا يملك لكم ضرا ولا نفعا والله هو السميع العليم.
Allahu Akbar.
قل يا أهل الكتاب لا تغلوا في دينكم غير الحق ولا تتبعوا أهواء قوم قد ضلوا من قبل وأضلوا كثيرا وضلوا عن سواء السبيل. لعن الذين كفروا من بني إسرائيل على لسان داود وعيسى بن مريم. لعن الذين كفروا من بني إسرائيل على لسان داود وعيسى بن مريم ذلك بما عصوا وكانوا يعتدون.
Allahu Akbar.
Wanga duka kan nasara ne. Abinda na karanta muku ga da Allah ke husata kan wanga lamarin, maganganun da ke gudana cikin cocin nan kenan. Abinda suke faɗi cikin wannan gidan cocin, Allah ya ce laqad kafara allazina qalu inna Allaha huwal masih ibn Maryam. Hakika tabbas ina rantsuwa wallahi wayanda suka ce Allah shine Masihu dan Maryam, to sun kafirta. Na suke faɗin wanga magana gidan coci.
Wayyo.
To ya Allah da ya halice mu, ya ba mu lafiya, ya kawo mu inda muke ga, za mu taimaka ma wanda ke sanya masa kishiya ya gina gida yana cin mutuncin Allah?
Wayyo.
Akwai hadisin Bukhari da manzon Allah ke bayani, ya ce Allah ya ce shatamani abdi, bawana ya zage ni, ya ce na rikida, na fi ƙarfin in rikida. Lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Kaga ya ce shatamani Ibnu Adam, dan Adam ya zage ni, ya ce na rikida alhalin ni Ubangiji Allah na fi ƙarfi, ba daidai ba ne kan ni Allah rikida. To inda shatamani Ibnu Adam, zagin nan cikin wannan gidan nan, she ka je ka taimaka da inda ake zagin Allah. Yanzu waye zagi Allah? Kai ka zagi Allah kana.